Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da na faru da mu a nan garin Fas, a zawiyan Maulana Sheikh Dauda Fas, Allah jaddada rahama a gare shi. Wani ibtila'i da ya faru da mu yau na hadarin mota da ya faru a gadar Gwalli, ga mutane da officers da kuma al'ummar da Allah ya karɓi rayuwarsu a wurin, mutum 17. Ga sunan kamar yadda kuke gani, ga sunan dukkansu an yi musu sutura, yanzu aka kai su gidansu a ƙarƙashin jagoranmu shugaba Halifa da na'ibin shi. Ga sunan dukansu da mai gida shugabanmu, ga sunan duka sun halarci wannan abun. Muna kira ga gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Zamfara da ta duba ga wannan matsala da ke damun al'ummanmu. Ga matsalar tsaro, ga matsalar hanya, ga matsaloli na kashe-kashe ba adadi. Wannan haɗari ne. Mutum 17 Allah ya karɓi rayuwarsu, ga 'yan mutum 19. Ga mu ga officers ɗinmu. I don't know, maybe you want to talk about something what happened here. Listen, listen. Maybe whether you want to talk something. Officer, excuse me. Say something, sir.
To, muna dai mika ta'aziyar mu ga abin da ke faruwa ne.
Okay, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Ta'aziyar mu da ke faruwa, Ubangiji Allah ya sanya musu da ansa.
No. Amin ya Allah.
Na gabas don a rawo yamma.
Amin ya Allah.
A rawo yamma. Duk waɗanda aka Rawo yamma.
Amin, sir.
Jami'an tsaro da a bari don Allah don na gaba yoyan
Muna godiya, sir. Thank you very much, sir. We really appreciate it. Thank you. God bless you, sir. Thank you. God bless you.
Yanzu haka duk sanda barayi suka koro wani ƙauye aka zo wurin nan, in ka ga can an yi gudun barayi, amma nan ɗin aka zo, in ka ga rayukan da ake rasawa sai ka yi kuka da idonka. Barayi suka koro mutane, can an yi gudun barayi, nan kuma hanya aƙalla wannan wurin an rasa rayuka sun fi na mutum 100 daga karewar wannan gada zuwa yau da nake maka bayani, an rasa rai ya fi na mutum 100. Idan lokacin zaɓe, yadda ake kai akwatunan zaɓe kowane yanki, haka mu ma ake kawo akwatin zaɓe a kowane ƙauye a wannan ƙauye. To tun da dai har gwamnati bata manta da mu, in za a kai akwatunan zaɓe za a kawo muna, to ya kamata ko gwamnati ta diba, ta ji tausayin mu, ta yi jinƙan mu. Shekara 5 muna wannan wahala. In barayi aka koro, suka koro mutane, nan ma ba a tsira ba, za a yi ta mutuwa, za a jikkata. In mara lahiya aka ɗauko, sai asirinta ya tonu, an wahala sosai kamin a tsallakar da mai haihuwa bakin ruwan. Muna kira su dibi girman Allah, su ji tsoron Allah, su tuna su shugabanninmu ne, haƙƙinmu yana kansu. Duk wani rai da aka rasa wannan wuri akwai alhakinsu. Saboda ni mun zaɓe su, muna zaɓen su, duk sanda zaɓe ya zo muna zaɓen su, saboda haka mun rataya a kansu. Su dibi Allah, su zo su gyara muna wannan gada. Saboda wannan hanya ita ce rayuwar duk wani ɗan yankin. Shi a kira na gare su.
Ɗazu-ɗazu na magana da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan matsala. Ya ce shekaran jiya kamin ya bar Gusau ya yi magana da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gumi, a Honorable Aminu Falale. Kuma Aminu Falale ya koka ma gwamnatin jihar Zamfara matsalar wannan gada ta Gwalli da kuma muhimmancin da ke ga Fas ga ƙaramar hukumar mulkin ita ta Gumin. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ainihin umarci kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara domin a tada ainihin injiniyoyi domin zuwa wannan gada ta Fas a ga halin da take ciki domin a fara ainihin aikin ta gadan-gadan.
A taƙaice sunana Mudassir Khalifa Ibrahim Fas, sannan ni haifaffen garin Fas ne, garin da ibtila'i ya same mu na mutuwar 'yan uwana, 'yan gidan su 10 akan hanyar su ta amarya gidan mijinta jiya. Akwai wata gada tsakanin Gwalli da Fas wadda ta kare da daɗewa shekara 4 zuwa 5 da suka a wannan.
Su waɗannan iyali naku da sun ka haɗu da wannan ibtila'i. Me sun ka zo yi a nan wannan?
Ɗaurin aure aka yi na mota ce ta ɗaukar amarya. Ta baro Fas ta ɗauko amarya, za ta biyo Gwalli ta wuce gada, sannan ta wuce zuwa garin da za a kai amarya, garin Jega. To ƙa'ida idan aka zo da mota in ta ɗauki lodi da yawa, sakamakon cikon gada aka yi, sai a ce mata a tsaya, sai a rage mutane, sannan motar sai ta wuce. To daidai wannan lokaci an rage wasu mata cikin motar, motar ta je ta wuce, sai wannan ciko ya zame, sai motar ta faɗa ruwa.
Wace irin mota ce haka?
Bus ce babba mai ɗauka 18 passenger ɗin.
To ka ce ana kuma rage mutane, to kuma ya an kai su waɗannan mutane da sun ka rasa rayukansu?
Ai ka san ita motar ɗauka amarya musamman mata. Mata ne a ciki da ƙananan yara. Ba duka zallan manya ba ne, irin lodin na ake yi, ka dai san irin yadda ake ɗaukan mata. Amarya musamman. To irin wannan lodin ne, an rage wasu, wasu sun tsaya a ciki don a rage mota ta samu ta ƙetare.
Su waɗannan mutane da sun ka rasa rayukansu, a zalla mata ne da ƙananan yara ko kuma akwai wasu waɗanda ƙila maza ko kuma tsahi haka?
Zallan mata ne sai yara, babu yaro wanda yake shan nono. Akwai yara matasa matasa, akwai ƙananan mata, akwai matan aure su suka fi yawa, da tsofaffin mata su suka fi yawa a ciki.
To kuma duk mutanen da ke cikin mota sun ka rasa rayukansu ko akwai wanda sun ka jikkata?
Babu waɗanda ɗai suka tsira, mace huɗu da aka sauke wayanda ke gaba kafin motar ta kai ga wannan yashin da aka yi ciko da shi, su ɗai suka tsira. Amma duka waɗannan 18 mutum 18 duka ba wanda ma aka ɗauka da rainan wuri. Duka ko da aka ciro motar duk sun mutu.
Kamawa ta yi da wuta ko kuma wani rami ne ta faɗa ciki ne?
Wannan gadar dai ta faɗa, irin ka gane cikun nan ne da ake yi na buhuhuwa, a ɗora wani buhun yashi kan wani buhun yashi kan wani, don a samu mota ya zan tana iya hawan gadar ta ƙetare wancan ƙetaren. Shi ne wannan buhuwan sai ruwa suka jaye su, don ruwa sun zo ranar jiya. Ruwa sun zo sai suka jaye, motar ta kawo daidai wannan wurin, sai ruwan suka jaye wayannan buhuwan, sai motar ta faɗa ciki.
Kenan cikin ruwa mota ta faɗa?
Cikin ruwa ta faɗa cikin gadar. Ko da mutanen gari suka zo aka samu aka yi lalabe aka ciro motar, babu wanda addarai, daga wanda wuya ne ya kare sai wanda za a ciro sai an cire ƙarfe a jiki ne, haka dai aka ci ciro su.
To dukkanin gawawwakin su an tsamo su ko kuma dai akwai waɗanda ba su samu ganin gawawwakin su har yanzu?
Duka babu wata gawa da ba a gani ba, saboda motar rufe take glass glass, ba wata gawa da ba a gani ba. Duka gawawwaki an sallace su jiya.
A kayi magana akan cewa ita wannan gada tana da tarihi. To kuma ta daɗe lalacewa, to me ya hana tun lokacin a gyara ta?
Gadan nan gada ce mai tarihi. A farkon karewar gada lokacin mulkin Abdulaziz Yari yana gwamna. Akwai asalin tsohuwar gada ta kare. Lokacin shi Abdulaziz wannan hanya hanyar shi ce, don akwai wannan garin Fas inda wani malamin shi yake, ana ce malamin Shek Dauda Fas. Yana bin wannan hanya yana zuwa neman addu'a wurin shi wannan malamin nashi. Ya ce ma malamin shi, ka yi min addu'a idan na zama gwamna ba wai gada ɗaya ba, duka zan yi maka hanyar nan gaba ɗaya. Har ta wuce garinka, ya zan bakinka gari ne wanda baki na maulidi masu ziyara, gari ne dai nan inda ake addini, ka gane. Ya ce ka yi na addu'a in na zama gwamnan jihar Zamfara zan yi maka titin nan daga da ka baki ɗaya. Bayan ya zama gwamna da yan shekara ɗaya haka sai ya turo aka auna titi da komai da ita wannan gadar ta farko da ta kare. Sai aka zo irin yabba irin wani ƙaramin kamfani ai an ka bashi aikin.
Ya fara aiki nan a buge wata ɗaya ba a ƙara yin aiki ba, ya fara aiki nan a buge wata 3 ba a ƙara aiki ba, da ƙyar dai ita wannan gada aka gama ta. Da aka gama ta sai ya ce, ya zo ya ce, to malam, ga gada nan ita an fara yi. Lokacin shi mai garin Shehu Dauda Fas yana raye. Ya ce ga gada gama, amma insha Allah kamin ƙarshen mulki na zan gama maka titinka. Ya yi wannan hanyar ne ba don kowa ba, ba don masu zaɓe ne na wannan yanki ba, saboda albarkacin wannan malamin Sheikh Dauda Fas. To bayan wafatin shehin kaɗan, 2000 ina ga 15 shehi ya yi wafati, malamin na garin Fas ya yi wafati. Bai daɗe da wafati ba sai an kai wasu ruwa wannan shekara, sai gada ba karewa ta komai bai ta sabuwar gada. Irin ciko na farko kamin a hau gada da na ƙarshe shi ruwa suka jaye duka, sai aka bar gada tsakiyar ruwa. Mutane an ta san barayi lokacin da ana gudane-gudane gudun hijiran nan na barayi, tun mutanen yankin nan gari ne akwai gari ya ta san 50 wannan hanyar, ƙauyuka sun ta san 50. Idan barayi suka kori mutane ta an yi gudun barayi nan kuma hanya aƙalla wannan wurin an rasa rayuka sun fi na mutum 100 daga karewar wannan gada zuwa yau da nake maka bayani, an rasa rai ya fi na mutum 100. Sannan duk inda mutanen yankin nan suke kai koke akan wannan wurin sun kai, tun daga ɗan majalisar jiha, ciyaman local government na Gumi local government, ɗan majalisar Abuja mai wakiltar Gumi Bukkuyum sun kai masa koke. Sannan ita kanta gwamnatin jihar Zamfara an sha rubuta takardu da ƙorafe-ƙorafe na a taimaka ko don mutane marasa lafiya da ake tsallakawa zuwa babban asibitin mu ta Gumi local government, ko don wannan a taimaka, ko ba a yi muna sabuwa ba a cike muna wannan wurin. Har yanzu gwamnati ta kasa share kukanmu. Ka ji halin da muke ciki yanzu haka, duk sanda barayi suka koro wani ƙauye aka zo wurin nan, in ka ga ta an yi gudun barayi, amma nan ɗin aka zo in ka ga rayukan da ake rasawa sai ka yi kuka da idonka.
To zuwa da kira za ka ga ita gwamnatin jihar Zamfara da kuma su musamman ɗan majalisar ko na tarayya Suleiman Abubakar Gumi da kuma shi Sanata Abdulaziz Yari na su shigo domin a taimaka muku a ga an gyara ita wannan gada ko in ce an gyara wannan hanya don ceton al'umma.
To, ni kira na ga tun daga sanatan mu mai girma Abdulaziz Yari Abubakar da ɗan majalisar mu Ahmed Suleiman Gumi da sauran da gwamnatin jihar Zamfara, gwamnan Zamfara Dauda Lawal Ahmad Dauda Lawal. Muna kira gare su da girman Allah da daraja rayuka rai na ɗan adam da kuma duk inda suke sauran wani ayyuka yanda suke aiki a wasu wurare, haka mu ma nan yankin zaɓe muke yi. Idan lokacin zaɓe yadda ake kai akwatunan zaɓe kowane yanki, haka mu ma ake kawo akwatin zaɓe a kowane ƙauye a wannan ƙauye. To tun da dai har gwamnati bata manta da mu, in za a kai akwatunan zaɓe za a kawo muna, to ya kamata ko gwamnati ta diba ta ji tausayin mu, ta yi jinƙan mu. Shekara 5 muna wannan wahala. In barayi aka koro suka koro mutane nan ma ba a tsira ba, za a yi ta mutuwa, za a jikkata. In mara lahiya aka ɗauko sai asirinta ya tonu, an wahala sosai kamin a tsallakar da mai haihuwa bakin ruwan. Muna kira su dibi girman Allah, su ji tsoron Allah, su tuna su shugabanninmu ne, haƙƙinmu yana kansu. Duk wani rai da aka rasa wannan wuri akwai alhakinsu. Saboda ni mun zaɓe su, muna zaɓen su, duk sanda zaɓe ya zo muna zaɓen su, saboda haka mun rataya a kansu. Su dubi Allah su zo su gyara muna wannan gada. Saboda wannan hanya ita ce rayuwar duk wani ɗan yankin. Shi a kira na gare su.
Abdulmalik, sunana Mustapha Jafaru Kaura, kuma ni ne babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da al'amuran yau da kullum.
A wannan abu da ya faru a ƙaramar hukumar mulkin a Gumi, a matsayin ku na gwamnati ya kun ji abun?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A madadin gwamna Dr. Dauda Lawal.
Muna ainihin gwamnatin jihar Zamfara na jimami da kuma miƙa gaisuwar ta'aziyya ga waɗannan bayan Allah waɗanda suka rasa rayuwarsu, kusan su 19 da suka samu wannan ibtila'i na faɗawa cikin ruwa a sanadiyya da karewa wata gada ta Gwalli, wadda ta haɗa ainihin Gwalli da kuma Pass na ta ƙaramar mulkin Gumi. Gwamnatin jihar Zamfara na nuna alhininta dangane da faruwar wannan al'amari. Wannan bayan Allah da suka yi shahada, gwamnatin jihar Zamfara na roƙon Allah Ubangiji shi karɓi shahadar su, kuma Allah Ubangiji shi sanyaya ma 'yan uwa masoya da wannan al'amari ya shafa, da ma kai amarya ne aka ɗauka, mafi akasari mata ne da ƙananan yara. Za a je a kai amarya ne a wannan iftila'i ya faru a ainihin bayan an baro Pass ɗin ta ƙaramar hukumar mulkin Gumi, ba su kuma kai inda za a je a kai ita ainihin amaryar ba.
A wannan matsalar gada ta daɗe tana ci ma al'ummar wannan yanki tuwo a ƙwarya, wanda kusan kamar yadda mun kai hira da mutanen wurin sun bayyana cewa kusan ta ci musu mutane sun yi mutum 100 tun bayan karyewarta. A duk da cewa gwamnatin ku gararta ta yi, a wani ƙoƙari kuka yi domin ganin cewa an taimaki al'ummar wurin, an gyara musu gadar domin ceton rayuwarsu?
Ɗazu-ɗazu na magana da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan matsala, ya ce shekaran jiya kamin ya bar Gusau ya yi magana da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gumi, a Honorable Aminu Falale. Kuma Aminu Falale ya koka ma gwamnatin jihar Zamfara matsalar wannan gada ta Gwalle da kuma muhimmancin da ke ga Pass ga ƙaramar hukumar mulkin ita ta Gumin. Kuma gwamna Dr. Dauda Lawal ya ainihin umarci kwamishinan ayyuka na jihar Zamfara domin a tada ainihin injiniyoyi domin zuwa wannan gada ta Pass a ga halin da take ciki domin a fara ainihin aikin ta gadan-gadan. Duk wannan al'amari, Abdulmalik, kwana 2 kenan tsakanin wannan magana da umarnin gwamna Dr. Dauda Lawal akan na team of engineers daga ma'aikatar ayyuka su je domin su bayar da estimate, kuma a tabbatar da cewa an shiga wannan aiki gadan-gadan na ainihin wannan gada da ta karye. Sai kuma a cikin iyawa Allah sai ga wannan iftila'i ya biyo baya. Gwamnatin jihar Zamfara ta damu da wannan matsala, kuma yanzu haka ta maro akan aikin na kamar yadda ainihin aka yi waccan gada wadda ta karye, ta wadda ta haɗa Mada da Shemori a ƙaramar hukumar mulkin ainihin Gusau, inda yanzu haka ana cikin aikin ita wannan gada bayan da gwamna Dr. Dauda Lawal da kanshi ya ziyarci karyewa wannan gada ya kuma ba da umarni a cigaba da aikinta, kuma ana nan ana yi. To ita ma kanta wannan gada ta Gwalli, gwamna Dr. Dauda Lawal duk da bai je gurin ba, amma labarin da rahotanni suka zo mashi ya ba da umarni na cewa a ainihin tura team of engineers su yi estimating da kuma assessing halin da ake ciki, kuma nan take a fara ainihin aikin ta gadan-gadan kamar da aka fara ainihin aikin ita wannan gada ta Mada. Tana cikin wannan al'amari ne wannan al'amari ya faru. Gwamnatin jihar Zamfara ta kaɗu matuƙa da wannan al'amari, kuma bi iznillahi ta'ala za a yi duk mai yiwuwa cikin ɗan takaitaccen lokaci domin ganin cewa an gyara wannan gada kuma an ceto mutanen wannan yanki daga shiga cikin irin wannan turaddadi na asarar rayuwa da ainihin jikatar rayuwa.